Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji inda Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai ziyarar ta'aziyya zuwa masarautar Zazzau. Idan wani ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. A ranar Alhamis 16 ga watan Mayu na 2025, jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai ziyarar ta'aziyya zuwa masarautar Zazzau bayan rasuwar fitattun dattijai biyu, marigayi Kaftin Shehu Iyal da Turakin Dawakin Zazzau. Kwankwaso ya halarci sallar jana'izar marigayi Kaftin Shehu Iyal, sannan ya ziyarci iyalan marigayi Turakin Dawaki domin jajanta musu. Daga nan ya wuce fadar mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Ahmed Nuhu Bamalli domin bayyana alhini da kuma mika ta'aziyya ga masarautar da al'ummar Zazzau baki ɗaya. A wani hannu kuma za ku ji gwamnan jihar Borno Professor Babagana Umara Zulum ya sanya hannu kan wasu dokoki biyu. Zulum ya sanya hannu kan dokoki da suka haramta sare itatuwa ba tare da izini ba da kuma wajabta gudanar da aikin tsaftar muhalli na wata-wata a faɗin jihar. Jaridan Vanguard ta ce gwamnan ya rattaba hannu kan waɗannan dokoki ne a ranar Asabar a fadar gwamnati da ke Maiduguri, a wani ɓangare na yunkurin daƙile gurɓacewar muhalli da kuma inganta lafiyar jama'a a faɗin jihar. Zulum ya bayyana cewa wannan mataki ya zama wajibi sakamakon yadda ake yanke itatuwa ba tare da izini ba, wadda hakan ke haifar da matsaloli ga muhalli da kuma barazana ga rayuwar al'umma masu zuwa. Ya kafa hujja da tanade-tanade da ke cikin sashi na 14 da 20 na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 wadda aka yi wa kwaskwarima a matsayin hujjar dokar da ke ba shi ikon ɗaukar wannan mataki. Ta hanyar amfani da dokar sare itatuwar Cap 53 dokokin jihar Borno na shekarar 1994, gwamnan ya haramta sare itace daga wannan rana. Duk wadda aka samu da laifin sare itatuwa zai fuskanci tara naira 250,000 ko zaman gidan yari na tsawon shekara 3 ga laifin na farko. Wadda ya maimaita laifin kuma zai fuskanci tara 500,000 ko ɗaurin shekara 5 a gidan gyara hali. Doka ta biyu ta ayyana ranar Asabar ta farko a kowace wata a matsayin ranar tsaftar muhalli da nufin kara wayar da kan jama'a kan tsafta da hana yaɗuwar cututtuka cikin jama'a. Gwamnan ya bayyana cewa duk wanda ya karya wannan umarni zai fuskanci tara ta 100,000 ko zaman gidan gyara hali har tsawon shekara 2 a farko. Rahoton da jaridar The Nation ta tabbatar. Ga wadda suka maimaita karya dokar tsaftar muhalli za su iya fuskantar zaman gidan gyara hali zuwa shekaru 5. Zulum ya kuma bai wa kotun tsaftar muhalli cikakken iko domin tilasta bin wannan doka a duk faɗin jihar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.